Hankali. A rayuwa babu wanda ni a tunanina nake ganin ya kamata a ce ya ba ma addini mahimmanci sama da jami'in tsaro. A rayuwata, a fahimtata, a rayuwa ba wanda ya kamata ya ba ma addini mahimmanci sama da jami'in tsaro. Wallahi alhamdu wal minna, a yau gashi haka, yau gashi mun zo sama da minti 40 malam yayi gabaki ɗayan muna saurare. Me nake nufi da wannan magana? Ba fata ake ba yau da muna cikin gari daga mun ji harbi kowa gidan shi zai shiga rihi, amma ku kuma gidanku za ku bari ku huta. Haka ne? Kuma ba lalle ba ne duk wanda ya huta ya dawo. Wani ma yana cikin aiki za a ce ke mu mun riga mun tafi, a dai mana addu'a shikenan mun tafi. Kuma wallahi haka ne, haka zai wa iyayen shi bankwana, haka zai wa iyalan shi bankwana, ya tafi ya tafi. A cikin ku nan akwai wanda ya zo nan yanzu yana tsare wannan jihar, ba mamaki dan Tilaberi ne, sama da kilo 1000 tsakanin shi da nan. Haka da zaka je Tilaberi zaka samu wani dan Bosso yana can, shi ma na kare wasu a can. Haka ne? Babu wanda ya kamata a ce a rayuwa ya ba ma addini mahimmanci ya kula da shi sama da wannan. Mutuwa tana kan kowa. Wani bai ma zo duniya ba yake mutuwa. Haka ne? Ai ana yin bari. Ba wai sai mutum ya girma ba. Bari ai so nawa zaka ji an ce yaron na yau kwanan shi 3 da rasuwa, uwa ta daina jin motsin shi, sai ta ji sai a auna sai a ce ya rasu. Kaga shi bai ma zo duniya ba ya mutu. Mutuwa tana kan kowa, amma galiban wa aka fi ji ma tsammaninta? Mutum uku. Na farko tsoho. Samari suna ganin tsafi su suka fi mutuwa. Tare da cewa kuma an sha zuwa a samu dattijo a mai ta'aziyar ɗan shi ya rasu. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Na biyu wanda ake ma tsammanin mutuwa shine marar lafiya. Duk wanda ya kwanta ba lalle ba ne in dai ya jima yana kwance a yi tsammanin zai tashi. Shi kuma galiban mu a garin nan mun ga akwai lokacin da aka ɗauki mutum a ambulance za a je Zandar da shi. Aka je, kafin a je Zandar aka yi accident, shi likitan da ya raka wannan marar lafiyan ya rasu, shi kuma marar lafiyan aka shiga da shi ya warke. Domin Allah nuna ma cewa mutuwa tana wuyan kowa. Mutum na uku shine wanda yake da alaka da mutuwa kai tsaye, shine jami'in tsaro. Me ake nufi da alaka da mutuwa kai tsaye? Shine misalin da na buga tun daga fari. Duk wanda ya ji wata hayaniya ko wani sautin da bai yarda da shi ba, to gidan shi zai shiga sai rihe. Amma ko in ku rufe gidanku ba ciki kuka yi ba, waje kuka yi. Da haka wanda yake cikin irin wannan yanayin shi yafi kamata a ce ko da lokaci yana shirye, in mutuwar ta zo mishi ya je a shirye. Ita nadama ɗan adam zai yi in ya iske Allah bai shirya ba. Duk wanda ya mutu bai shirya ba zai nadama. Ita kuma mutuwa in za ta zo ba ta jira ka shirya. To menene mafita? Shine ka shirya ka jira mutuwa. Tunda ba ta da alama. Furfura wani abu ne, amma nawa za ka isko wanda ko gemu bai fara.